Ya masu hukunci.
سورة هود عليه السلام مكية وهي 121 آية.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Bismillahir Rahman.
لا تعبدوا إلا الله. إنني لكم منه نذير وبشير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif lam ra. Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allah ya ce haza wannan kitabun littahi ne uhkimat ayatuhu, Allah ya ce ayoyin shi sun inganta bi ajibin nazam da kyaukyawan tsari wa badi'il ma'ani da kawataccen ma'anoni. Allah ya ce summa fassalat, kuma ta rabe hukunci da kissa da wa'azi min ladun hakimiyan daga wajen ma'abucin ingancin hukunci shine Allah kabirun masani. Alla ta'budu illa Allah, marmunin Qur'ani Allah ya ce kar ku bauta wa kowa sai Allah. Inni lakum minhu, ni gare ku daga Allah nazirun mai galgadi ne da azaba in kun kahurta, wa bashir mai ban albashir da bai kwalla da an kun yi imani.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله. وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Yana cewa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Allah mina shirki daga tsahi, ku tuba man, summa tubu ilai, ku koma gurin Allah bi da'a da biyayya, ku yi tauhidi. Yumatti'ukum, Allah ya ba ku jin daɗi a duniya mata'an hasanan, abu mai daɗi mai kyau, bi ɗibil aishi da daɗin rayuwa, wasu atar riziki, ya ba da yalwar arziki in dai kun yarda Allah ɗaya ne, arzikin yana zuwa. Allah ya ce ila ajalin musamman, zuwa lokaci abin ambato, lokacin mutuwa. Wa yuti, Allah yana badawa a lahira kullu zai faralin dukkan mai aiki mai kyau faralahu ladashi. Allah ya ce wa in tawallau, an ku mutane sun juya ba su yarda ba da maganar da Allah ya yi ta alƙawalin ba da arziki in an yi tauhidi. Annabi ya ce fa inni akafu alaikum, ni ina tsoro gare ku in kun yi shirka azaba yawmin kabir, azabar rana mai girma ta saki mai ku, ita ce ranar tashin kiyama.
إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير.
Allah ya ce ilallahi marji'ukum, ga Allah ne makomarku da tashin alkiyama, wa huwa ala kulli shay'in qadirun, Allah ku ga komai mai iko ne, yana daga ikon shi bai kwallada ko kuma azaba.
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه. ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور.
Yawa. Allah ya ce ala na'am innahum su kahurai yasununa sudurahum, karkatar da zukata suke li yastakafu minhu, wai su fakewa Allah, suna so su aikata aikin zunihi, suna ga kaman Allah bai gani ba. Allah ya ce ala na'am hina yastakashawna siyabahum, lokacin da suke rufe riguna, ya alamu Allah ya san ma yasiruna, abin da suka ɓoye da suka ruho, ma yuluna da abin da suke bayyanawa, fala ya guni al istikfa'uhum, ɓoyewa bata amfani. Innahu alimun bi zati sudur, Allah masani ne da abin da ke cikin ma'abuciyar ƙirji, ita ce zuciya, na kudurin aikin alheri ko kuma sharri. Sadaqallahu. Al ahada ya ce mutane ba su warware alƙawalin Allah ba. Eh? Kai kayi nisa ina? Ya ce duk in mutane sun warware alkawali sai Allah ya sallada musu maƙiyi. Ya ce mutane ba su yi ba hukunci da abin da ba Allah ya sabko ba. Ya ce sai talauci ya watsa a ƙasar duk da ba a shari'a da Ƙur'ani. Ya ce alfasha da zina da aikin munkar ba su watsu ba cikin gari. Ya ce sai mutuwa ta alloba ta watsa a ƙasar. Ya ce mutane ba su riƙe zakka ba gurin saidawa. Ya ce sai an hana tsiro ko ruwa ya ƙi sauka daga sama. Ya ce a kama su da hwari. Mutane ba su hana ba zakkar noma ko kiwo ko zakkar kuɗi. Ya ce sai an hana musu ruwa. Wal iyazu billahi. Ina wani? Shekara guda har na baɗi ya zo. Da kai na baɗin kuma ana bin ka bashin azumin bara, misali kamar 10 ko wanda ya haka yawa ko ƙasa da haka. To duk azumin da ka kai daga cikin tsohon azumin wannan sai ka ba da mudannabu guda. Matar take tambaya wai ta ji ta azumin gaba ɗaya ta rama, kuma mudannabin da za ta hudda wa ya kamata ta bai? Wanda ya kamata ta bai talakawa. To amma daga cikin tabbai ta wai ta ce ya halitta ta bai babanta? To alal asahi in baban nata talaka ne, in batta da arzikin da za ta iya rikon uban, in ta bashi ya halitta. An gane ko? Amma in mai arziki ce ta kirkon babanta, in ta bashi wannan bai huta ba, sai dai ta bai talaka waje daban. Yawa a kiyaye.
Kwarai kwa, ana iya jimilta a bai mutum guda. Yo ai ba waccan kafarar bace wadda aka hana, ba waccan bace. Kawai muddin an kulle yaumin ya karihi aka ce mudannabu kawai za ya ba da a kowace rana da za ya rama. Eh, ba sittina miskinan ba aka ce. Waccan sittina miskina ita ce 60 za ka nema miskin ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Kamar yanzu ka karya azumin Ramadana da gangam, an gane ko? To sai ka rama ɗaya. Wannan ramuwa ne, kuma kafara kai sai ka yi kafara ɗaya, kuma an maka tara ta azumi 60. In ba ka iya ba, ka ɗiyauta bawa. In ba bawan kuma ka baiwa miskini 60 kowane mudannabu guda guda. Ba ka tattara ba ka bai mutum ɗaya, sai ka nemi 60 daban-daban ka ba su. Yawa, wancan hukuncin daban, wannan daban. To kai mi kace?
Tambaya ta sallar ƙasar.
Eh.
Nake so a rarrabe min ita.
Yau ai sai ka faɗi.
Kamar sallah ta tahi, in mutum zai yi bulaguro.
Eh.
Ya ne zai yi ta?
Mai huɗu zai maido biyu. Bulaguran da ake wa ƙasar kuma mai nisa, nisan kuma da ya kai mil 50 bab biyu, kuma tahiyar ya zamanto ba ta sabo ba, kuma ya zamanto kalka lissafa da komowa, tahiya kawai ta zamanto mil 50 bab biyu. Inda ake fara ƙasar kuwa lokacin da ka bar gonakan garinku, kuma inda ake ajiye ta inda aka fara ɗaukar ta. Amma an katar da matarka a hanya kamar a Maraɗi misali, in dai an shiga ɗaki da ita, a nan kuma ba za ka yi ba ƙasar, ko da kwana ɗaya za ka yi, sai ka cika sallah, sai ka wuce kuma kan yi maka ci gaba da ita. Allah ya sa mu gane. Amma mai raka'a biyu ba a mata ƙasaru, mai uku ba a mata ƙasaru, ukun ta ake yin ta. Wadda ake wa ƙasaru mai raka'a huɗu a maido ta biyu. Amma kowace tsayuwa sai an karanta Fatiha, sai an karanta sura, kuma annabi sai a yi tahiya a yi sallama, haka yake.
Kuma ya ɗauki zakka ko ya ba sarkin duniya ko kuma ya ba ɗan caca, ita kuma ya take?
To, a kula dai, an gane ko? Ita zakka talaka ake bai. In sarkin na duniya talaka ne, iya da talauci kuma musulmi ne, in an ba shi zakka ta huta. Amma ɗan moɗi, in ka san moɗi zai yi, an gane? To ba a ba shi zakka. Wanda ake baiwa zakka wanda zai ci abinci da kuɗin ko ya biya bashi. Eh, shi ake bai zakka. Amma wanda zai yi moɗi ko ya rabawa makaɗa kuɗi su mishi waƙa, ba a bashi zakka. Ba a bashi. A ba a bashi ba zakka. In yana da arziki ba a bashi ba zakka. Sallar da yake ciki ta ɓaci, illa an ya kafa kurujal waqta, sai in yana tsoron lokacin ta kar ya wuce. A nan sai ya bi sallama kuma ya yi ba'adun waccan kuma ya rama wannan sallar. Ƙwarai kwa. Sai in tare da liman yake, in yana bin liman kuma ya zama cikin kasan liman, sai lokacin da liman ya ce assalamu alaikum, sai ya yi ba'adi kuma ya rama wannan wanda ya yi tare da liman. Amma da sharaɗi, in ba'adin ta zamanto ta samu ne ga ragi ko kuma ƙari, in an rage kamar sunna uku wadda take mai ƙarfi, yawa akan shi ne. Amma an dan sunna ɗaya ne ƙabli ta samu, aka mance ba a yi ba ƙabli, ba'adi ta samu, a nan sallar ba za ta ɓaci ba. Almajiri. Eh.
Sai ya mance kabarar harama, sai ya bi limami a raka'a ta tashi ta ɗaya. Kuma daga baya limami zai ka
Kar ka yi wahala, bar shi sallah kurum.
Daga baya kuma a
Ko mun baya shi. Ai dai bai yi ba kabarar harama ko? Bar shi sallah.
Ya sake karama, ya sake kabarar harama ta.
To, wanda ya bi limami bai yi ba kabbarar harama, an gane? Wanda ake ce Allahu akbar a ɗaga hannu. Ka tardo liman ya yi raka'a biyu, sai ka bi shi a ta uku ba kabbarar harama. Kawai sai ka ce Allahu akbar ka duka, to baka sallah.
Ba ka gane tambaya ta.
To.
Da ya zo sai mance bai yi ba kabarar harama, sai aka yi raka'a wannan ta biyu ta liman da shi. Kuma daga ta uku liman zai ka ta uku. Sai ya tuna bai yi kabarar harama ba, sai ya sake yin kabarar harama.
A wannan ta baya.
Ya yada waccan kuma.
Yau daga nan inda ya yadda waccan gaba zai lissafa, baya ta lalace. Haka yake.
Arama, muna da tambaya.
To Allah sa ma sani.
Wurin da bai dace ba mutum ya zamna sallah.
Eh.
Bai ida cika zaman shi ba, sai sauƙi ya miƙe. Wannan yana zama ƙari?
In bai zamna ba, gaɓaɓuwa suka koma gurinsa, sai ya wuce kawai ba komai. Ƙwarai kwa. Ka tabbatar da halin ai. Tunda ka ce za ka saya mishi ko ka saya musu. Ka iya saya musu? Ka iya saya mishi shi?
To sai a sayi nashin. A'a, tsaurara dai, tunda shi ka iya abin da za ka saya mishi, sai ka saya mishi riga mai kyau mai zaƙi wadda ta yi waccan atamwal. An ka je mishi da ita kuma ka ba shi haƙuri. Eh, ka ce su ma insha Allah ina ijtihadi, in Allah ya sa na koma su ma za a aiko nasu. Haka ya kamata. Eh. Wai tambaya yake yi, ya tafi makaranta ya yi ƙoƙari yawa uwarshi atamwa, da baban shi ya gani sai ya ɓata rai, ai bai wa ba kishiyoyin uwar. Shi ko bai da halin da za ya sake musu yawa uban. Ya ce wai to yana yiwuwa in yawa uban ya kuɓuta daga kuskuren da ya yi? Na ce to alal asahi ƙwarai, tunda babu hali, ai daman la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ya ɗorawa rai sai abin da za ta iya. In yawa uban ya kawo mishi mai kyau mai mutunci wadda zai ji daɗi, kuma sai ya nemi yahiya ga waccan wadda bai yi ba ta wajen uwayen nashi, wajen kishiyar uwar. Tunda shi yadda uba yake so ai shine daidai. Ko da ba uwayenka ba ne, tunda babanka yana so a musu, in kana so ka samu albarka dole ka yi. Amma in babu kuma sai ka mishi alƙawali kuma na gaskiya a ranka da gaske kake, in Allah ya baka ka musu shi ke.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Yawwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce wa ma min dabbatin, babu wata dabba, fil ardi cikin ƙasa, hiya ma tadubbu alaiha, shine duk mai tahiya ya taka a kanta. Allah ya ce illa ala Allah rizquha, arzikin kowa a gurin Allah ne, takaffala bihi faralan, shi ya ɗauki nauyin shi kyauta, minhu daga shi ta'ala. Wa ya'lamu mustaqarraha, ya san mazamninta a duniya, aw silbi ko kuma tsatson uba, wa mustawda'aha, da gurin ajiye ta bayan mutuwa, awir raham ko kuma tsatson uwa. Allah ya ce kullum kowanne abin da aka ambata, ya ce fi kitabin alahul mahfiz mubinin, abin bayyanawa ne. Me kace?
روي.
An yi ruwaya.
أن موسى عليه السلام.
Annabi Musa, Allah ya yarda da shi.
عند نزول الوحي عليه بالذهاب إلى فرعون.
Lokacin da aka sauko masa wahayi aka ce ya je gurin Fir'auna.
للدعوة إلى الإيمان.
Ya yi kiran shi ya ba da gaskiya.
تعلق قلبه بأحوال أهله.
Ya ce sai zuciyar Musa ta rataye da halin iyalin shi.
قائلا يا ربي.
Ya ce Ubangiji na.
من يقوم بأمر عيالي؟
Wa zai kula da matata da barana da dukiyata?
فأمره الله تعالى أن يضرب بعصاه صخرة.
Sai Allah ya hore shi ya ce bugi wancan dutsen da sandar taka.
فضربها.
Sai Musa ya buga dutsen.
فانشقت.
Sai dutsen ya tsage.
وخرج منها صخرة ثانية.
Ya ce a cikin dutsen sai ga wani dutse na biyu.
ثم ضرب بعصاه.
Ya ce ƙara bugun shi shi ma da sandarka Musa.
فانشقت.
Da ya buge shi shi ma sai ya tsage.
وخرجت منها صخرة ثالثة.
Ya ce a cikin wancan dutsen na biyu sai ga wata dutse ta uku.
ثم ضربها بعصاه.
Sai ya ce ƙara buga ta da sanda, sai Musa ya bugi dutsen na uku da sanda.
فخرجت منها دودة.
Ya ce a na ukun sai ga wata tsutsa.
وفي فمها شيء يجري مجرى الغذاء لها.
Ya ce da wani abu a bakinta shi yake gudana matsayin abinci gare ta.
ورفع الحجاب عن سمع موسى.
Sai aka ɗauke hijabi daga cikin kunnen Musa.
فسمع الدودة تقول.
Sai ya ji tsutsa tana cewa.
سبحان من يراني ويسمع كلامي.
Ta ce tsarkin zati ga mai gani na yana jin zance na.
ويعرف مكاني.
Ya san inda nake.
ويذكرني ولا ينساني.
Yana ambato na bai manta ni.
وعن أنس رضي الله عنه.
An amso ga Anas, Allah ya yarda da shi.
قال.
Ya ce.
خرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce na huta da ma'aiki mai tsiran Allah da aminci.
يوما.
Wata rana.
إلى المفازة.
Ya zuwa wani jeji.
في حاجة لنا.
Ya ce a ta bukatar mu.
فرأينا طيرا.
Ya ce sai muka ga tsuntsu.
يلحن بصوت جهوري.
Yana ƙara da wata murya mai ƙaraji.
فقال عليه السلام.
Sai mai tsiran Allah da aminci ya ce.
أتدري ما يقول هذا الطير يا أنس؟
Ya ce kai Anas, yanzu ka san abin da tsuntsun nan yake faɗi?
قلت الله ورسوله.
Na ce Allah da ma'aiki ne masani.
Sai ya ce,
إنه يقول يا ربي.
Shi tsuntsun ca yake, ya Ubangiji na, Ka makabta ni.
أذهبت بصري. وخلقتني أعمى.
Ka halicce ni makaho.
فارزقني.
A bani abinci.
فإني جائع.
Yunwa nake ji.
قال أنس.
Anas ya ce,
فبينما نحن ننتظر إليه.
Ya ce lokacin da muna kallon tsuntsun iya kuka,
إذ جاء طائر آخر.
Sai wani tsuntsu daban ya zo.
وهو الجراد.
Ita ce fara.
ودخل في فم الطائر.
Ita ta shiga cikin bakin wancan tsuntsun.
فابتلعه.
Sai ya haɗiye ta.
ثم رفع الطائر صوته.
Sai tsuntsun ya ɗaga murya.
وجعل يلحن.
Yana ƙara.
فقال عليه السلام.
Sai ma'aiki mai tsira da aminci ya ce,
أتدري ما يقول الطير يا أنس؟
Ya ce yanzu Anasu, ka san me wannan tsuntsun yake faɗi?
قلت الله ورسوله.
Na ce Allah da ma'aiki masana.
قال.
Ya ce,
إنه يقول الحمد لله.
Ya ce ca ya gode wa Allah wanda bai ya mance wanda ya ambace shi.
لم ينس من ذكره. وفي رواية.
A wata ruwaya,
من توكل على الله كفاه.
Wanda ya dogara da Allah, ya ce ya isan masa.
قيل.
An ce,
كان مكتوبا على سيف الحسين بن علي رضي الله عنه.
An rubuta a takobin Husaini ɗan Sayyidina Ali, Allah yarda da shi.
أربع كلمات.
Kalma huɗu ce.
الرزق مقسوم.
Ya ce arziki rabe.
والحريص محروم.
Mai kwaɗai an hana ma.
والبخيل مذموم.
Marowaci abin zargi kake.
والحاسد مغموم.
Mai hasada ka yi bakin cikinka.
وفي الحديث.
Ya zo cikin hadisi.
من جاع واحتاج.
To, wanda ya ji yunwa ya yi buƙata.
وكتمه عن الناس.
Ya rihe yunwar da buƙatar bai gayawa ba kowa.
وأفرى به إلى الله تعالى.
Ya gaya wa Allah Maɗaukaki.
كان حقا على الله أن يفتح له رزق سنة.
Ya ce wannan haƙƙi ne ga Allah, ya yi alkawari zai amshi addu'a ya bashi arzikin shekara guda. A gaya wa Allah kawai. Iya ji, iya gani kuma ya sani. Allah ka taimaka mana. Wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Allah ya ce wa huwa allazi, shine wanda khalaqa samawati, ya halicci sammai, wal arda da ƙasai, fi sittati ayyamin, a kwana shidda. Awwalaha al-ahad, farko ladi, wa akhiruha al-juma'a. Wa kana, ya zamanto, arshuhu, al'arshi na Allah, qabla khalqihi ma, kan a halicci sama da ƙasa, alal ma'i, a bisa ruwa ne, wa huwa ala matanin rihi, shi ko ruwan a bisa bayan iska. Allah ya ce liyabluwakum, dan Allah ya jarrabe ku, ayyukum ahsanu amalan, wanne ku ne mafi kyawun aiki, ad'u lillahi, mafi bi ga Allah. Allah ya ce wa da in qulta, annabi da ka ce musu innakum mab'usuna, ku tada ku ake, min ba'dal mautu, bayan mutuwa. Allah ya ce la yaqulunna allazina kafaru, da wanda sun kahurta sai su ce in haza, Qur'anin nan mai magana tashin kiyama bayan mutuwa, illa sihirun, sai face dabo ne, mubin, mabayani.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه. ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce wala in akharna anhumul azaba, idan mun jinkirta wa kahurrai azaba, ila ummatin, zuwa zawon lokaci, ma'aduda, abin kilgawa, la yaqulunna, da kahurai sai su haɗe istihza'an, dan izgili, ma ya habusuhu, menene ya hana azabar ta sauka da aka faɗi? Allah ya ce ala na'am, yawma yatihim, ranar da azaba ka zo, laysa masarufan anhum, babu mai ije ta daga su, wa haqa bihim, ya sauka da su, ma kanu bihi, abin da suka zamanto da shi, su azum suna izgili, min al'azab, daga azabar.
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم أعرض منه إنه ليئوس كفور.
Allah ya ce wala in azaqnal insana, idan mun ɗanɗana wa mutum kahuri, minna, daga mu, rahama, ya samu wadata ga lahiya, summa naza'naha minhu, Allah ya ce idan mun ƙwace wannan daga shi, Allah ya ce innahu la ya'usun, shi mai tsananin ebe kamna ne daga jin kan Allah, kafurun, mabutulci ga ni'imar Allah.
ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور.
Allah ya ce wala in azaqnahu, idan mun ɗanɗana wa mutum na'ama'a, ni'imomi, ba'da radu'a, bayan tsananin talauci ko ciwo, masathu, da suka shahas, Allah ya ce la yaqulanna, sai ka ji mutum ya ce zahaba sayyi'atu anni, aini masiba ta bar ni, wala mai tawaqqa zawalaha, bai sauraron gushewar ta ba, la shakara alaiha, bai ce na gode ba. Allah ya ce innahu, shi mutum, la farihun, mai farin ciki ne, fakurun, mai alfahari, ala nasi, ga mutane, ma utiya, da abin da aka bashi.
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Allah ya ce illal ladzina sabaru, sai wanda suka ɗau haƙuri alal rarra'i, bisa tsananin talauci ko ciwo, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka managarta, fin nu'ama'i, a cikin ni'ima ko arziki ta lahiya. Allah ya ce ula'ika, waɗannan, lahum magfiratun, suna da gafara, wa ajrun, da lada, kabiru, mai girma, ita ce aljanna.
فلعلك تارك بعض ما يوحي إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
Allah ya ce fala'allaka, shin ko kai ya ma'aiki, tarikun ba'ar ma yuha ilaika, mai barin shashin abin da aka aiko maka ne, fala tuballighum iyyahu litahawunihim bihi, ba za ka isar da shi ba ne gare su dan sun wulaƙanta. Allah ya ce a'a, faɗi. Wa ra'aykum bihi sadaruka, kirjinka ya kumtata ne, bi tilawatihi alaihim, dan ka karanta alqur'ani, li ajal an yaqulu, dan kada su ce laula, mi ya hana, unzila alaihi kanzu, a sauko masa taska, aw ja'a ma'ahu malakun, ko mala'ika ya zo tare da shi, yusaddiquhu, ya gaskata shi, kama qatarahana, yadda muka kago. Allah ya ce inna ma anta nazir, annabi kai mai gargaɗi ne, fala alaika, ba komai kanka, ilal balago, sai isar da aiken Allah, lal itiyani bi maqtarhu, ba kai zaka zo da abin da suka kago ba. Wallahu ala kulli shay'in, Allah ga komai wakilun, mai kiwo ne, fa yajazihim, za ya sakauta musu.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah ya ce am yaquluna, ko ka ji kafirai sun ce iftarahu, annabi ne ya kago Qur'anin. Allah ya ce qul, ga ya musu, fatu bi ashari suwarin, ku zo da surori 10, mislihi, tamkar Qur'ani cikin fasaha da balaga, muftariyatin, abun kaga, fa innakum urbiyuna, dan kuma ai Laraba ne, fasaha masu fasaha, misali tamkanni. Tahaddahum, Allah ya musu kashe, biha, da wannan 10, awalan, da farko, da suka gaza, summa bi suratin, sannan Allah ya ce to ku zo da sura ɗaya karama kamar inna ɗaina. Ya ce wad'u, ku taimaki, yi kira, lil ma'awana, ga taimakawa, ala zalika, ga kagwawa, manastada'tum, wanda za ku iya, min dunillahi, ba Allah ba, in kuntum sadiqina, in kun zamanto masu gaskiya, fi annahu iftira'un, cewa Qur'ani kago shi akai.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون؟
Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum, idan kahurai ba sun amsa muku kira ba, fi ma da'awtumuhu, cikin abin da ku kiran sai, lil mu'awana, ga taimakawa a kago wani abu tamkar Qur'ani. Allah ya ce fa alamu, ku sani, annama unzila, abin da aka sabko Qur'anin nan, bi ilmin lahi, da sanin Allah ne, walaysa iftira'an alaihi, ba ƙarya aka masa ba. Wa alla ilaha illa hu, ku tabbata kuma ba mu wani Allah sai Allah. Allah ya ce fa hal antum muslimuna, ko za ku miƙa wuya tun daga hujja yanki Qur'ani na Allah ne?
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Allah ya ce man kana yuridu hayata dunya, wanda ya zamanto na neman rayuwar duniya, wa zinataha, da ƙawarta, bi an asarra, yana nace ala shirki, ga tsahi. Allah ya ce nuwaffi ilaihim a'malahum, za mu cika wa mushrikai ladarsu ta ayyuka a duniya, abin da suka yi na alheri kamar sadaka da zumunci. Allah ya ce duk a nan zan biya kahuri. Allah ya ce fiha, a cikin duniya, bi an nuwassi'a alaihim, yalwata musu, rizqahum, arzikin su, walahum fiha, wa hum fiha. Allah ya ce kahurai a duniya la yubkhasuna, ba za su tawaye da komai ba, amma su zo lahira su gani.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Allah ya ce ula'ika, wannan kahuran, allazina laysa lahum, wanda ba su da komi ne, fil akirati, a lahira. Allah ya ce illa naru, sai wuta. Wa habida, an zubda, ma sana'u, abin da suka aikata, fiha, a lahira, fala sawaba lahu, duk aikin kahuri a lahira babu lada. Allah ya ce wa batilin, batacce ne, ma kanu ya'maluna, abin da suka zamanto suna aikatawa.
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Allah ya ce afaman kana, wanda ya zamanto ala bayyinatin, bisa hujja ne, min rabbihi, daga Allah, shine Annabi Muhammadu da mu'minai da Alqur'ani.
Allah ya ce wa yatluhu, mai biyar wannan, shahidun, mai shaida ya gaskata shi, minhu, daga Allah, shine Jibrilu. Allah ya ce wa min qablihi, gabanin saukar Qur'ani, kitabun Musa, at-taura ta Musa, to shahidu lahu, ta shaida al-Qur'ani gaskiya ne airan hallau. Allah ya ce imaman, Qur'ani ja gaba ne, wa rahama, kuma jin kai ne, ya zama to kamar laysa kazalika, wanda ba haka ba. Allah ya ce ula'ika, wannan wanda suke bayani bisa hujja, yu'minuna bihi, suke ba da gaskiya da alqur'ani. Allah ya ce wa man yakfur bihi, wanda duk ya kafurta da alqur'ani, min al-ahzabi, daga taron larabawan ƙauyuka. Allah ya ce fa naru mau'idu, wuta ce makomashi, fala takun fi miryatin, kal ka zamanto cikin shakka, minhu, daga alqur'ani. Allah ya ce innahu alhaqqu, lallai shi gaskiya ne, min rabbika, daga Ubangijinka, walakin akasara nasi, amma mafi yawan mutane, la yu'minu, da wasu ba da gaskiya.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. ألا لعنة الله على الظالمين.
Allah ya ce wa man azlamu, wane ne mafi zalimcin kai, mimman iftara ala Allah kaziban, daga wanda ya yanki ƙarya ya dangana ta ga Allah, bi nisbati shariki, da dangana abokin tarayya, wal waladi ilaihi, da dagaras. Allah ya ce ula'ika, wannan mushrikai, uraduna ala rabbihim, su za a so da su ga Allah cikin ranar tashin kiyama cikin jimillar halitta. Wa yaqulu la shahad, masu shaida na mala'iku za su yi shaida ga manzanni da isar da aike, su kuma kahurai a yi shaida gare su sun karyatar da ma'aikan. Allah ya ce ha'ula allazina, waɗannan ne wanda kazabu ala rabbihim, suka wa Allah ƙarya. A ce ala na'am la'anatullahi, la'antar Allah ta tabbata ala zalimin, ga mushrikai masu tsahi.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
Allah ya ce allazina yasudduna an sabilillahi, mushrikai su ke toshe hanya ta addinin Allah musulunci, wa yabghunaha, suna neman hanyar addini iwajan, karkace. Allah ya ce wa lahum fil akhirati wa hum fil akhirati, Allah ya ce su a lahira hum kafiruna, kahurai ne, ba su yi aiki da ita ba.
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون.
Allah ya ce ula'ika, masu wannan siffa, lam yakunu, ba su kasance ba, mu'ujizina, masu gagarar Allah su tsere, fil ardi, cikin ƙasa, wa ma kana lahum min dunillahi. Allah ya ce ba su da wani ba Allah ba, min auliya, daga wasu masoya mataimaka wanda za su hana a musu azaba. Allah ya ce ra ablahumul azabu, za a limka musu azaba, bi irlalihim gairihim, da ɓadda wasu da suka yi. Allah ya ce wa ma kanu, ba su kasance ba, yastadi'un da sam'a, da za su iya su yi saurare, lil haqqi, da gaskiya, wa ma kanu yubsirun. Allah ya ce ba zamanto ba suna ganin gaskiyar, li fardi karahatihim lahu, dan tsananin kinta, ka annahum, ka cewa su, la yastadi'una zalika, ba su iya gani kuma ba su iya faɗi.
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ya ce ula'ika, waɗannan, allazina khasiru anfusahum, su ne suka taɓar da kansu, li masirihim ila naril mu'abbada alaihim, dan makomarsu ga wuta abin dawamawa a kansu. Allah ya ce wa ralla anhum, ya ɓace daga su, ma kanu, abin da suka zamanto, yaftaruna, suna yanke ga Allah, min da'awa shariki, na magana cewa Allah na da abokin tarayya. Allah ya ce ƙarya suke.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Allah ya ce la jarama, bin shakka, annahum, su mushrikai, fil akira, a lahira, Allah ya ce humul akasarun, su ne mafiya tabewa.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah ya ce innal ladzina amanu, lalle wanda sun ba da gaskiya, wa amilus salihati, sun aikata ayyuka managarta, wa akabatu, suka nutsu, wa wa anabu, suka koma, ila rabbihim, ga ubangijinsu. Allah ya ce ula'ika, masu wannan siffa, ashabul janna, su ne ‘yan aljanna, hum su fiha, cikin aljanna. Allah ya ce khaliduna, madawwama ne.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
Allah ya ce masalar fariƙai ne, misalin siffar jama'a biyu da kahurai da muminai. Allah ya ce kal a'ma wal asammi, kamar makaho ne da bebe, wal basir was sami'i, da mai ji mai gani. Ya ce haza masalul lil mu'min, mai ji da gani wannan mumini ne, wancan ko kahuri. Allah ya ce hal yastawiyani masalan, yanzu sa daidaita ga misali? Allah ya ce la, ko ɗaya. Allah ya ce afala tazakkaruna, yau bakwa galgaduwa ku ba da gaskiya da alqur'ani, fatattaizuna.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Allah ya ce wa laqad arsalna Nuhan, a haƙiƙan Allah ya ce mun aiko annabi Nuhu ila qaumihi ga zuwa mutanen shi, ya ce musu inni lakum nazirun, ni gare ku mai gargaɗi ne, mubinu mabayanin gargaɗi. Allah ta'budu, kar ku bauta wa kowa marmunin gargaɗin nau illallah sai Allah. Ya ce inni akafu alaikum, ni ina tsoro gare ku in abattum gairahu, in kun bauta wa wani Allah, azabu yawmin alim, azabar rana mai radadi a duniya ko kuma a lahira.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Allah ya ce faƙalar mala'u, jama'a sai suka faɗi, allazina kafaru, wanda sun kahurta, min qaumihi, daga mutanen Nuhu, wa humul asharafu, su ne manyan garin, suka ce ma naraka, ban mu ganin ka kai Nuhu, illa basharan mislina, mutum ne kamar mu, wala farala laka alaina, baka yi mu komi ba, wa ma naraka ba aka, ban mu ga kai wanda suka bi ka, illa lazina humu araziluna, sai wanda su ne koma bayan mu, kalhakatu wal asakifa, kamar masaka da badukai, badiyar ra'ayi, masu bambancin hankali marasa lura. Wa ma nara lakum alaina min faralin, suka ce ba mu ga wani fifiko ba a kanku da kai da su, fatastahiqquna bihil itba'a, balantana ku cancanta a bi ku, bal nazunnukum kazibin, tamma tamma muke zancen da kuke ba haka ba ne.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
A lokacin nan kala ya ce, ya qaumi, ko mutane na, araitum, ku bani labari, in kuntu ala bayyinatin, in ina bisa hujja, min rabbi, daga Ubangiji na, wa ataini rahama, Allah ya ban annabta, min indihi, daga shi, fa amiyat alaikum, annabta ta fake muku ba ku ganta ba. Yace anulzumukumuha, na kilasta ku sai kun ce mana annabi, wa antum laha karihuna, alhali ba ku san annabta.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Yana cewa ya qaumu, ko mutane na, la as'alukum, ban na tambayar ku, alaihi, bisa isar da aiken Allah, mala, wata dukiya, tu'dunihi, da za ku ban. Yace in ajriya, ladata, illa alallahi, sai ga Allah. Yace wa ma ana bidaridil ladzina amanu, ya ce ni ban da koras da wanda suka ba da gaskiya dan suna da talauci. Yace innahum mulaqu rabbihim, masu haɗuwa da Allah ne da tashin kiyama, ya sakauta musu, ya tabar da su daga wanda ya zalunce su ya kore su. Yace walakinni arakum, ya ce amma ni ina ganin ku mutanen nan qauman, wasu mutane da tajhaluna, da ku jahilci ƙarshen al'amuran ku, tunda kun karyatar da annabci.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Ya ce wa ya qaumu, ko mutane na, man yansuruni, wa zai taimaken ya hana ni, minallahi, daga azabar Allah, in darattuhum, in na kore mumine dan suna da talauci. Ya ce musu afala tazakkaruna, shin ba ku galgaduwa da wannan ku ba da gaskiya?
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا.
Allahu akbar.
الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
Annabi Nuhu ya ce wala aqulu, banna ce muku la, wala aqulu lakum indi khaza'inullahi, banna ce muku taskokin Allah naune, wala a'lamul gaiba, banna ce muku na san gaiba, wala aqulu lakum inni malakun, banna ce muku ni mala'ika ne, bal ana basharun, lalle ni mutum ne, mislukum, tamkar ku yadda kuka faɗi. Wala aqulu lil ladzina tazdari a'yunukum, banna faɗi ga wanda idanuwanku sun wulakanta su, sun musu kallon reni, banna cewa lan yutiyahumullahu khaira, Allah ba zai ba su dukiya ba. Allahu a'lam, Allah ne masani, bima fi anfusihim, da abin da ke zuciyarsu. Inniya izan, ya ce inni na haɗu wannan kenan, lamina zalimi, ina daga cikin azalimai.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
A lokacin nan ƙalu suka ce ya Nuhu, kai Nuhu, qad jadaltana, haƙiƙan ka yawaita mana kusuma, fa akasarta jidalana, ka yawaita mana jayayya, fa'tina bima ta'iduna, zo da abin da kake mana alƙawari na azaba, an ƙaryata ka, an ƙaryata ka, in kunta minas sadiqin, in kana daga cikin masu gaskiya.
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما بمعجزين.
Kala sai annabi Nuhu ya ce inna ma yatikum bihi Allahu, wanda zai zo muku da azaba Allah in sha'a, in ya so ya gaggauta ta, dan al'amarin ta gare shi ne ba ni ba. Wa ma antum bi mu'jizin, ya ce ku da ba za ku gagari Allah ba.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم إليه ترجعون.
Annabi Nuhu ya ce wala yanfa'ukum nusihiyya, galgadi na bayya muku amfani, in aradtu an ansaha lakum, ko da na yi niyya in muku nasiha da alheri, in kana Allah, in Allah ya kasance yuridu yana nihi an ya ga wuya kun bi adda ku, ya ce huwa rabbukum, shine ubangijin ku mai samar da ku daga babu zuwa akwai. Yace wa ilaihi turja'una, ga Allah ake mai da ku. Qala ta'ala, Allah ya ce
أم يقولون افترى قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Allah ya ce am yaquluna, ko kaji mushrikan Larabawa suna cewa iftarahu, ma'aiki shine ya kaga alqur'ani. Allah ya ce kul ga ya musu in iftaraituhu, inni ne na kago shi. Ya ce fa alayya ijrami, ya ce zanufin da na yi naune, wa ana bari'un, duk da haka dai ni kubutacce ne, mimma tujrimu, daga abin da kuke tsaurin kai, min yawa min nasabil istirai alayya, daga kagawar da kuke cewa na. Yace duk abin da kuke hudi Allah ya sani, kuma shi ya san ba ni ba na kaga.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Allah ya ce wa uhiya ila nuhin, mun yi wahayi ga annabi Nuhu, annahu shi al'amarin da sha'anin lan yumina, ban mai ba da gaskiya, min qaumika, daga mutananka, illa man qad amana, sai wanda ya ba da gaskiya na fari. Yace fala tabta iskal, kai bakin ciki, bima kanu, da abin da kahurai suka zamanto ya amalo na suna aikatawa.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
A lokacin da annabi Nuhu alaihi salamu ya ji mutanen shi babu mai ƙara ba da gaskiya, fa da a alaihim, sai musu mummunan addu'a, bi qaulihi, ya ce rabbi, Ubangiji na, la tazar alal larari, kal ka bari a bisa bayan ƙasa da yara daidai da zamna giji, shine gurgu wanda bai iya zuwa gona. Fa ajaba Allah ta'ala du'aahu, Allah ya amshi addu'a, wa qala, sai ya ce Nuhu wa sani'il fulka, kere jirgi na ruwa. Allah ya ce bi ayunina, ga maganal mu, wa wahayina, Allah ya ce da aiken mu. Allah ya ce wala tukaɗibni, amma kalka mun magana, fil ladzina zalamu, ga wanda suka zalunci kai kahurai, bi tarki ihlakihim, kalka ce a bar hallaka su tunda kayi roƙo addu'a, Allah ya ce na karɓa. Innahum, su kahuran duniya gaba ɗaya, muguwar na ababen dirmiyawa ne. Me kace?
قوله وصنع الفلك.
Allah ya ce wa Nuhu je kaka kera jirgi.
يطلق مفردا وجمعا.
Ya ce ana ce mishi safina kuma ana karanta shi sufun.
والمراد هنا المفرد.
Abin da ake nihi a nan mufradi.
وكان طولها 80 ذراعا.
Ya ce tsawon jirgin na Nuhu kamu 80.
وأرها 50 ذراعا.
Ya ce faɗinta kuma kamu 50.
وطولها لجهة الأولي
Ya ce amma tsawonta gaba sama kamu 30 ne.
30 ذراعا. والذراع إلى المنكب.
Shi kwa kamu Ya ce daga kafaɗa.
وهذه أشهر الروايات.
Ya ce wannan shine mafi shahara a cikin ruwayoyin yadda jirgin Nuhu take.
وقيل كان طولها 1200 ذراعا.
An ce An ce tsawonta 1200.
وأرها 600 ذراعا.
An ce faɗinta 600.
وقيل غير ذلك.
An ce da wani wannan.
وجعلها ثلاث طبقات.
Ya sanya jirgin ta Nuhu da ya kera ta yayi ta hawa uku.
فاستفلال الوحوش.
Ya ce na ƙarƙashin ƙasa na namun dawa da namun jeji da ƙwari.
والسباع والهوام. وفي الوسطى للدواب والأنعام.
A na tsaka a sa dabobin gida da dabobin gari.
والركب هو
Ya ce na ƙoli kuma shine Nuhu da wanda ke tare da shi na muminai A wancan na ƙarecin sama.
ومن معه في العليا. وقيل أسفل للدواب.
A haba, a nan za mu lalace kuma mu je ga hutumar.
وأول ما حمله نوح
Ya ce farkon abin da Nuhu ya ɗauka Ya a a Zurra, durratu, a duba dai, sai dai a ɗau zarra, dan durra ɗin ba za ta yi ba ma'ana.
الدرة. الدرة. درة.
Me kace?
وآخر ما حمله
Ya ce ƙarshen abin da ya ɗauka Jakki.
الهميري. فلما أراد أن يدخل الهميري
Lokacin da jakki ya zo za a shiga jirgin na Nuhu, sai ya shiga ƙirji.
دخل صدره. فتعلق إبليس بذنبه.
Sai Iblis ya riƙe wutsiyar ta jakkin.
فاستثقل رجلاه.
Ya ce ƙafafuwan na baya suka gaza ɗagowa, shaidan ya riƙe shi.
وجعل نوح يقول ويحك ادخل.
Ya ce Nuhu ya riƙa cewa kai canka, shigo mana.
فينهر فلا
Ya zabura ya hayo ya gaza.
حتى قال له ادخل
Sai ya ce mas Ya ce shigo mana ko shaidan ne tare da kai. Sai ya shigo. Sai Nuhu ya ce masa, ya ce kai ko shaidan wa ya ce ka shigo nan? Maƙiyin Allah. Sai ya ce ba kai ba ka ce ya shigo ko shaidan ne tare da shi? Yau ai ba ca aka yi ba shaidan ɗin ya shigo, ca aka yi kai shigo ma ko shaidan ne tare da kai, ka ki gauga. Shi ko shaidan sai ya shigo. Kenan an ce koda da shaidan a shigo shi a gane shi, shi ko ba ana nihin haka ba.
قال أخرج عني يا عدو.
Ya ce huta daga wuri na maƙiyin Allah.
قال لا بد أن تحملني معك.
Ya ce ban makawa ni ma sai ka ɗauken tare da kai.
هكذا قيل.
Haka nan aka ce. Ya kace a karan kallon.
وصنعوا الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه ساخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Allah ya ce wa ya sana fulka jirgi ne Nuhu yana kera jirgin nashi na ruwa, wa kullama marra alaihi mala'un, ko da yaushe jama'a suka wuce gurin annabi Nuhu min qaumihi daga mutanen shi kahurai. Allah ya ce sakiru minhu, sai su mas izgili. Kala sai annabi Nuhu ya ce in taskaru minna, in kun mana izgili, fa inna naskaru minkum, mu ma mun muku izgili, kama taskaru ne yadda kuke mana izgili. Idza najawna, an mun tsirawa ga rikitin kundurmi ya fasafa ta alamuna asan kwa sani.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Ya ce fa sawfa ta'lamuna akusan kwa sani man yatihi azabun yukuzihi, wa azaba za ta zo mishi ta kaskance shi, wa yahillu alaihi azabun muqim, wane ne azaba madawamiya za ta sauka akan shi.
حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
Allah ya ce hatta idza ja amruna, lokacin da al'amarinmu ya zo da hallakar mutanen Nuhu, wa fara tanuru, tanderu ya kakwarara da ruwa, shine magasa ta buro da kulna muka ce a hamil fiha, ɗauke cikin jirgin, min kulla zaujaini, daga dukkan namiji da mace. Allah ya ce ɗauki isire na biyu. An kula sai annabi Nuhu ya mika hannun shi na dama ya kamo namiji, ya mika hannu na hagu ya kamo mace, sai ya sa a cikin jirgin ruwa. Allah ya ce wa halaka, ɗauki iyalinka matarka da ɗiya, illa man sabaka alaihi alqawlu, sai wanda kalma ta azaba ta yi rigage a kansu da halaka, su ne matarka da ɗanka Kan'ana, saɓanin Sama da Hama da Yafus, wannan an ɗauke su da matansu a cikin jirgin ruwa su uku. Allah ya ce wa man amana, ɗauki duk wanda suka ba da gaskiya. Allah ya ce wa ma amana ma ahuba, wanda ya ba da gaskiya tare da annabi Nuhu, illa qalilun, sai mutane kaɗan. An ce su shidda ne, maza uku mata uku. Wakila an ce su 80 ne, maza 40 mata 40.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرسيها إن ربي لغفور رحيم.
Allah ya ce wa ƙalar kabu, sai annabi Nuhu ya ce ku hau cikin jirgin ruwa, fiha a cikin ta, bismillahi, da sunan Allah ne, mujraha gudana wata, wa mursaha da tsayuwarta. Nuhu ya ce in za ku tsaya ku ce bismillah sai ta tsaya, in kuna so ta tai kuma ku ce bismillah sai ta gusa. Ya ce ina rabi Ubangiji na laga furu mai gafara ne, rahimun mai jin kai, haisu lam yahlikuna, tunda bai hallaka mu ba.
وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Allah ya ce wa haya ga jirgin Nuhu ta jaribihim tana gudu da talikai fi maujin cikin kunhwa kal jibali kamar dutse fil irtifa'i wal azam cikin ɗaukakar kunhwan da girma. Allah ya ce wa nada Nuhu bunahu, Nuhu yayi kiran ɗan shi Kan'ana, wa kana ya zamanto Kan'ana ɗin kahuri ne fi ma'azilin a cikin wata hura daga jirgin Nuhu ya ƙi hawa dan bai imani. Sai Nuhu ya ce ya bunayya ɗana irkab ma'ana hayo tare da mu wala takun ma'al kafirin kar ka zamanto tare da kahurai. Qala sa'awi ila jabalin ya asmuni min alma. Me kace? Yace kamar duwal watsi. An yi ruwaya.
أن الله أرسل المطر 40 يوما.
Allah ruwa ya aiko wa mutanen Nuhu na sama kwana 40.
وخرج الماء من الأرض.
Yace ruwa ya riƙa bulla daga ƙas.
قال تعالى: ففتحنا أبواب السماء.
Allah maɗaukake ya ce, Allah ya ce sai muka buɗe ƙohohin sama bima'in da ruwa mun hamir mai tsiyaya.
وفجرنا الأرض.
Allah ya ce muka tsaga ƙasa ta zama ido.
فالتقى الماء.
Ya ce ruwan sama da na ƙasa faltaka suka haɗu ala amrin ga al'amari kar ƙudura da aka ƙaddara fil azal a tun ba wuri halakar mutanen Nuhu da ruwa.
وارتفع الماء
Ma'u ruwa ya ɗaga.
على أعلى جبل.
A bisa mafi ɗaukakar dutse.
وطوله 40 ذراعا.
Ya ce tsawon shi bisa dutse 40 zira.